Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Da Allah ina magana da ɗan jarida ne?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kina magana da ɗan jarida, da wa nake magana?
Ok. Don Allah ina so in kana cikin mutane, don Allah ina so ka ɗan fita cikin mutanen nan. Ina son za mu yi magana da kai ne mai muhimmanci don Allah.
Malama, ina jin ki, ba sai na fita cikin mutane ba, ina da sauraron ki. Me zaki faɗi? Ni ba cikin ma mutane nake ba, ina gefe ne don ina cikin mota ina sauraron ki.
Na ga ka wallafa wani bidiyo ne a shafinka na Facebook kana magana da hukuma akan wata yarinya da bidiyon ta ya fito. Shin dan Allah da kan wanka ce ko kuma yarka aka mama haka za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba, na sani. Amma tausayi ne kuma kaddara ce ba ta wuce kan kowa ba. Ka san wani kalan kunci da bakin ciki nake ciki, wanda ko cikin mutane ban isa fita ba. Ƙannena suna fita an dinga nuna su, har ya kai ya kawo da in iyayena suka fita ana nuna su da baki. Yanzu dan Allah in kai aka mama haka ko aka mama kan wanka za ka ji daɗi?
Allah sarki baiwa Allah, ki haƙuri, abin bai kai na kuka ba. Ni har yanzu ban fahimci maganan ki inda ta dusa ba kai tsaye. Shin wannan magana da muke yi da ke yanzu, ke ce abin ya faru da ke ko ƴar uwarki ne ko kanwarki ce ko yaya ce ko ya kuke da wadda abin ya faru da ita? Shine nake so ki min dalla dalla in gane. Kin zo kina ce min kuka.
Tun da ka ji na fito na ce maka ƙannena in suka fita nuna su ake, ana cewa ga ƙannen wanda wannan abin ya faru da ita. Kai mahaifiyata da take fita ma yanzu har fargaban fita take yi. Ni ce mana. Tun da ka ji na fito na ce maka ƙannena in suka fita nuna su ake, ana cewa ga ƙannen wanda wannan abin ya faru da ita. Kai mahaifiyata da take fita ma yanzu har fargaban fita take yi. Ni ce mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inna fi musibati. Wallahi maza ba su da amana.
Allah sarki baiwa Allah, to ke haƙuri. Ni ɗan jarida ne. Ni ba mun fito muna magana akan ki ba domin mu wulaƙanta ki ba, ba kuma don mu ƙara tozarta ki ba. Na yi magana ne domin waɗanda suke yi ma 'ya'yan wa'insu irin wannan abin ya zama izina a gare su. Mu mun yi ne domin kwatar miki 'yanci ba don cin zarafin ki ba. Amma da Allah ki haƙuri idan ke kin ga bidiyon da na saki ya ɓata miki rai. Sannan kuma ku kanku matan kuna da kurakurai. Duk yadda kuka so ku nuna ma namiji soyayya, soyayyar ku takan zama problem da kuma matsala. Kukan nuna soyayya ta wuce gona da iri, ƙarshe ku zo ku yi dana sani. Yanzu kin ga abin da ya saka ki wannan kukan ko ya saka ki a wannan halin ba ko bai ba ne face mu ce soyayya ce ta ja miki wannan matsala. Sai dai in ce Allah ya kiyaye da mu da inda suka gani ko kuma inda ma ba su gani ba. Akwai mutane da dama da suke ta magana akan cewa za su aure ki, za su aure ki, shin da gaske ne za ki aure su ko maganar duk ƙarya ne wannan maganganun? Ke ba maganar auren ba ne ma yanzu a gaban ki. Kuma an ce baki da iyaye, shin da iyayenki ko babu? Abin da nake tambaya kenan.
Ashe daman soyayya takan zama laifi? Ai ni ina ganin duk abin da kama wa masoyinka bai ya zama laifi ba. Amma ni na nuna mishi ne duk wa'annan saboda soyayya da ƙauna. A sai shi ba haka ba ne a cikin rayuwarsa. Ina da iyaye mana, wanda iyayena ta kai ta kawo ko fita suka yi nuna su ake yi. Yanzu fi sabilillah a ce wannan abin in a gidanku ya faru za ka ji daɗi? Na san ba za ka ji daɗi ba. Tsiraici fa aka ce maka. Tsiraici wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga tsiraicin kama da kanka ma har.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Sai na ji an maka Rashida Mai Sa'a kotu. Wai, ni kisa mai ke bani mamaki da mutane ne like sister wai. Ita Dawayya ai ba ruwanta, tana minding business nata ne, tana sana'anta ne, ba ta shiga kan kowa, waye mutu waye tashi, kaza kaza, waye ƙarya ne. Ni wannan abun ban ga amfani zuwa kotu ba. Kin mun na miki ne, two fighting ne, one one. Bambanci shine kawai ta Anti Rashida ta kira suna. Ita Dawayya bata kira suna ba.
Amma ai ta rake Dawayya da mai ita ma tana shiga abin da bai shafe ta ba. So nawa take shigowa nan in mutum ya fito? Kuna ina ne wacce ta fito ta zo ta yi irin like gaban ta ɗauko ta tana magana tana kuka irin kuncin rayuwar da ta shigo? Me ta fito ta yi? Ba ta nuna ma duniya ka a ji tausayinta ba? Wai ba ta wa iyayenta biyayya ba, ba ta yi kaza ba, ta wulakanta iyayenta. Ya kamata ta fito media ta faɗa. Mu dinga gaya ma juna gaskiya mana. Da Rashida mai sa ta zo ta yi maganan birthday, ta zo ta yi maganan birthday, ita ma ta fito ta jefa a bacci. Ita kuma da ta ga ita kuma ba za ta iya yin, ba ta yi munafinci ba, ba ta yi kisisi ba, ba ta iya abin nan ba. Me ake kira shi da nema? Ta kira suna, ta ce ni ba zan kiran sunanki ba, sai ta maka ta kotu. Wallahi tsoro ne. Duk wanda zai kai ka kotu tsoro yake ji. In ta san kai ka san ka dan iska ne, ka san kana shiga magana da bai shafe ka ba, ka fito mu yi one on one mana. Na jefa miki, ki jefa mun mana. Me yasa ta kai? Tuna man kaga mutum ya kai ka police ko kotu, yana so sulhu ne, baya so ku fito ku yi ne. Amma aka ce wai ita Dawayya ba ta shiga abin da bai shafe ta ba, ƙarya ne. Mu dinga faɗan gaskiya. Kar ku ga kamar saboda ita Dawayya naku ne shi da ku zo ku yi magana. Ai da ita Rashidan ta fito ta yi magana masu birthday, ita kuma ta sake ta dawo ta wanke su. Bai kamata ta fito ta yi abacci ba. Magana ta jefa, ita ta nema faɗa. Da ta nema faɗa, ita kuma aka bata goza goza goza. Me yasa ta kai kotu? Sai ta fito ta rama. In ta kama kanta wai ta tana kama mutunci ta, ita matan aure ne, ba ta shiga kan kowa, sana'anta take yi. Bai kamata tana sa baki ba, ya kamata ta fuskanci abin da ya kawo ta TikTok, ta dinga yi tana sana'anta. Mu dinga gaya ma juna gaskiya, mu daina bin son zuciya. Rashida mai sa bata tsokane Dawayya ba, ita ta fara tsokananta, ta bata, ita kuma ta kira suna. Me yasa ya mata zafi? Ai sai su fito su gwarzaye, sun san juna yi, sun sa Ali ya ga Ali ne, sun san juna. Me yasa ta yi saurin maka ta a kotu? Saboda ta kira sunanta. So sun mai da alkalan ba su san me suke ba. Komai ne kotu, two fight din ma sai kin maka ne a kotu. Su kotu din ba su da aikin yi ne? Ba su da abin da ya kamata su yi ne? Abun media, kin fito kin ya bacci, ni na rama, ni bambanci shi ne na kira suna ko a'a. Amma ku zo kuna ce wai ita Dawayya ba ta shiga haka. Na ga wani Dawayya ba ta shiga hakan kowa, tana minding business. Ƙarya ne. Mutane nawa ne take jefa musu magana a media? Mutane nawa in Kano suka fito suna magana take fitowa ta jefa magana? Ita dai ba ta kiran suna, amma kowa ya san da wanda take yi. In da ku bi, in da mai giya wa juna gaskiya, kowa ya san da wanda take yi. Rashida mai sa bata tsokane ta ba, ita ta fara. Amma kuma ta manta mata ta kotu, ta cire ta gidan duniya ne. Ba mutane ba ne suke kotun ba? A je zuba mana, a je zuba shi mana kotu din mana. Tsoro ne fa, wallahi tsoro ne. Ta fito su gwarza mana. Me na zuwa ta kai ta kotu? Ni wallahi ka kai ni police ko ka kai ni kotu, wallahi ka ji tsoro ne. In faɗa ka faɗa. Ita ta san ba za ta iya ba, me yasa ta fara? Ta san ba za ta iya ba, me yasa ta fara? Da ba ta fara ba ai. Matsoraciya kawai. Wai ki zo ka maka mutum a kotu shine me? Shine me? Ki fito ki faɗa in faɗa, shikenan. In ki ga suna saurin maka ka kotu, wallahi tsoro. Ba su yi tone tone. Wallahi tsoro ne. Na ji wai ana ma shine me maka ta kotu. An cire ta gidan duniya ne? Ba mutane ba ne suke wajen ba? Abeg ke abin nan gaba da kotu ma ku kai ta. Aikin banza, matsoracin banza. Kin san ba za ki ba, kin san kina da aure, kina da mutunci, ba ki kama mutunci ki me na jefa a bacci? Wallahi duk abin da ya faru a Kano don aka fito ana maka, sai ta fito ta jefa a bacci, saboda ita ne, ba wanda ya kai ta abin nan. Da Allah kar ku sa muna, ku dai ku dinga faɗan gaskiya, ku dinga faka, ku daina bin son zuciya. Ana cewa ta yi hankuri, ta bari ta fuskanci kasuwancin ta, abin da ya kawo ta kenan. Lokacin take a bacci, me yasa ba ku ce mata ta fuskanci abin nan ba? Mutum zai fito ya magana kuma a maimai da shi, kuma ku mai da shi wani abu daban. Ku dinga faɗan gaskiya. In da ku faɗa gaskiya, kun san wannan abin lokacin da ya faru, wallahi ita ta fara neman faɗa. Na yi magana ta ce ita kamun ita mene, ina kamunci a wajen nan? A bai gosi.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Unfortunately, an ji an ɗora wani bidiyon a cikin nigeria.com, wanda in dai ba shi wanda ya je post wannan bidiyon ya goge shi ba, har abada wannan bidiyon yana nan akan wannan net ɗin. In ka je kai copy link, shikenan zaka je kai downloading nashi. Wace irin rayuwa muke ciki a yau? Wasu daga cikin mu Kaddara su ta ɗebe su, amma mi ta sharing abubuwa cikin groups. Yanzu WhatsApp group, ko baka yi ne kalla ba ka kalla. Kana cikin group ko ya turo abu ko sai ga bidiyo a wayanka kawai. Wace rayuwa muke ciki? Halima yan uwanta mutanen kirki ne, iyayenta mutanen kirki ne, sun ba tarbiyya ta gari. Kawai dai kaddara ta zo mata da haka. Dama an ce son zuciya bacin zuciya, sun biya son zuciya, sun aikata abin da har abada zai zo yana damun su a rayuwarsu. Amma waɗanda suke sharing wannan bidiyo, tsakani ga Allah ba kwa kyautawa. Halima in ka ganta ba za ka taɓa cewa ta aikata wannan abun ba. Iyayenta mutanen kirki, her parent relatives ɗinta ga baki ɗaya kowa mutanen kirki, har ita kanta she's just innocent before a faru wannan abun haka, before she's wannan caught guilty. Daddy, ka ci amanan Halima, kuma kai ma Allah ba zai bakka ba, duk da yake ita kanta ta ci amanar kanta, ta ci amanar iyayenta. Amma tsakani ga Allah, duk masu kallon wannan abun, Allah kaɗai ya san su kansu abin da suke aikata a bayan fage. Wallahi majority wanda suke tsine mata a yanar gizo, ka ji ba abin da suke chat ne yar uwarta take cewa, "Sister na, na shiga uku, duniya bata mun daɗi ba." Yau take cewa ki yi haƙuri, abun ba daɗi, amma ƙaddara ki ce, ki yi ta addu'a. Ta ce ina cikin kuncin rayuwa.